إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai wanda ya kawo mu wannan rana mai albarka, ranar 16 ga watan Ramadan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, 15 ko sha eh? Yau sha nawa muke? Ok, to.
Gyara za a yi, ba sai canza ba, kawai ka ɗauka kawai da sunan sha kaza da kaza suka ci gaba kawai.
To, muna gode ma Allah da ya kawo mu wannan rana mai albarka, ranar 15 ga watan Ramadan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu cikin wayanda aka inta. Idan ba manta ba, muna sura mai albarka, Suratul Hadid, kuma insha Allahu mun tsaya kusan aya ta 26, za mu tashi aya ta 27. Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم.
Na'am.
وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله. فما رعوها حق رعايتها. فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون.
Idan an kula da waccan aya, aya ta 25, Allah ya bayanin annabawa guda biyu, Annabi Nuhu alaihi salam da Annabi Ibrahim alaihi salam. Bayan wayannan bayan Allah sun gama zamanin sun wuce, shi kenan. A bayansu kuma Allah Maɗaukakin Sarki sai ya zo da wasu annabawa a bayansu. Dama idan wani annabi ya wuce, wani lokaci ba a turo wani annabi sai yan shekara 1500, wani kuma shekara 700, wani shekara 500. Wannan shi yasa mutane ke cewa akwai ahlul fitra. Idan aka ce ahlul fitra, shine idan annabin nan ya wuce ya koma ga Allah, wai mutanen da aka haifa daga baya suka rayu, ko da ba su yi addini ba, Allah bai isa ya ƙona su ba, domin ya ce wa ma kunna mu'azzibina.
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Allah ya ce wa ma kunna nu'azzibin wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Allah ya ce mu ba mu zama masu ɗanɗana mutane azaba ba, mu ba masu ɗanɗana mutane ne azaba ba haka nan har sai mun aiko manzo. Sai mutane suka ce to wayanda suka rayu babu annabin nan sun rayu kawai, Allah kawai ya san yadda za a yi da su. To sai dai akwai fahimta ne na malamai a wajen. Ai wuri biyu cikin Qur'ani Allah ya ce wala qad ba'asna fi kulli ummatin rasul.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Allah ya ce wala qad ba'asna fi kulli ummatin rasula. Allah ya ce kowace al'umma mun aika mata manzo. Ba al'umma da mu aikawa manzo ba. Idan manzon ya je yakan ce ani ibudullaha washtanibu tagut. Ku bauta ma Allah, ku nisanci ɗagut. To nan Allah ya ce gaba ɗaya ya aika. Me zai tabbatar da Allah ya aika? Akwai hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al'ulama'u warasatul anbiya. Al'ulama'u warasatul anbiya. Annabi ya ce malamai su ne magada annabawa. To kaga lokacin da annabi Allah ya wuce, kafin a turo wani, sahabban shi da ya bari su ne matsayin annabawan. Tsarin da ya ban musu da dokokin da ya ban musu, su mutanen da suka tashi ba annabawa su za su bi. Idan ko ba bi wayannan sahabban ba, to shikenan an riga ya shiga wani yanayi. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai wuce sai ya ce Alaikum bi sunnati wa sunnati hulafa'ur rashidin. Sai ce almahadiyina addu alaiha bin nawajis. Annabi ya ce ni fa zan wuce, ina horon ku da sunnata, ku riƙe sunnata, ku riƙe sunnan halifofina. Aka ce su wane ne? Ya ce Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usmanu, Sayyidina Aliyu. Wayannan su ne halifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam guda huɗu. Duk wanda ya magana nan, babu halin ka soke magana wannan ka ce ba za ka ɗauka ba, ta wannan za ka ɗauka. Dukkan wayannan sabbai guda huɗu gaba ɗaya ɗin su adilai ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yake cewa a duk duniyan nan, in ba annabawan Allah da manzannin Allah ba, babu wanda Allah ke ji da shi kamar Sayyidina Abubakar. In ba annabawan Allah ba da manzannin Allah, babu wanda Allah yake ji da shi kamar Sayyidina Abubakar. An ce ya Rasulallah, a duk duniya cikin maza wa ka fi so? Sai ya ce Sayyidina Abubakar. Aka ce a cikin mata wa ka fi so? Sai ce ɗiyar Sayyidina Abubakar na Aisha. Wallahi Sayyidina Abubakar babban mutum ne, babban mutum ne fiye da yadda baka tunani. Abokin Annabi ne kuma surukin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Shi Sayyidina Abubakar a rayuwar shi a duniya ya yi shekara 65 ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shekara 63. Kaga ma har ya girme shi. To shi sai idan muka kula da wani abu, annabawan da aka turo, ɗaliban da suka bari su ne ya kamata mu yi koyi da su. To amma akwai ban mamaki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ulama warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. Amma sai ga yanzu malami ya lalace, ana zargin shi wai ya ci kuɗin marayu. Kaga malamin addini ana ganin ka ɗage wando, ka yi mutane bayani. Annabi ya ce izarul mumin nisfu sak, fama asfala minal ka'baini fa huwa fin nar. Ka ɗage wando, ka bar gemo, amma kuma ana zargin ka da ciwa-ciwa. Wannan abun da kai san bai dace ba. Annabi fa ya ce kai magadin shi ne. In mutum ya mutu ana neman Allah ya tausaya mai, malam wa kai za a kira a ce ka mai sallah don ya samu sauƙi. Idan wa mutum za a ɗaura mai aure ya zauna da matar shi zaman sunna, malam wa kai za a kira. Idan musifa ta taso, malam kai za a kira. Kuma Annabi ya ce kai magajin shi ne. Annabi ya ɗauko ka, bai ɗauko kowa ba a duniya, sai ya ɗauko ka ya haɗa da kanshi, ya ce in baya nan a tambaye ka, abun da zai iya faɗi kai ma za ka iya faɗi. To amma sai ga an samu malami yau yana ciwa-ciwa. A ce malami an ba shi kuɗin marayu ya canye, a ce malami yana cin kuɗin masallaci. To me ya kawo wannan? Idan Allah ya faɗi magana ba ta canzawa. Ai Ƙur'anin da kake amfani da shi malam, shi ne ya ce fa'iza qudiyatis
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا، واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Allah ya ce fa'iza qudiyatis salatu, idan an ƙare sallah, kai liman ne kana ba da sallah, an ƙare, ka sa alkibba, ka sa rawani. To sai Allah ya ce fa'iza qudiyatis salatu, idan an ƙare sallah, sai Allah ya ce fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah, ku watsu bayan ƙasa, kowa ya je ya nemi abinci. Har da kai liman, Allah ya ce ku watsu bayan ƙasa, ka shiga gida ka cire rawani, ka cire alkibba. Idan kai tela ne ka je shago ka yi ɗinki, idan kai ɗan kabu kabu ne ka je ka yi, idan kana aikin kankare ne ka je ka yi. Duk aikin da kake, Allah ce ka cire rawanin nan, ka cire alkibba, fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah, ka je ka nema. Ba inda aka ce don ka haddace Qur'ani ka je ka yi zaune zaure ka zauna ka tsaya, wai kai baka zuwa ka nemi na kanka, wai kana jiran zakka, kai kana cin albarkacin makaranta ne. Wallahi babu inda Allah ya ce ai haka. Kuma rashin sana'an da rashin abun yi shi yasa ake zargin malami. In kana da abun yi, ba wanda zai nuna ma wayo. In kana da abun yi, sai ka ja aya duk zahinta ka fassara, baka jin tsoron kowa. Amma idan kana tunanin idan ka faɗi gaskiya za a ce umaran bana ba za a je da kai ba, aikin haji ba za a je da kai ba, zakka ba za a baka ba, kwamitin kaza da kaza ba a sanya ka, sai ga ka lalace gaba ɗaya, baka iya faɗin gaskiya. Kuma malami ana so yadda Annabi ya ce al'ulama warasatul anbiya, to yadda annabawan Allah suke faɗin gaskiya, haka za ka faɗi gaskiya. Kuma wannan shi yasa Allah yake cewa Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا.
Na'am.
ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Na'am.
ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Allah ya ce wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, yaj'al lahu makhraja, Allah zai nuna mai mafita. Wa yarzuqhu min haisu la yahtasibe, kuma Allah zai azurta shi ta hanyar da bai sani ba. A ƙarƙashin wannan, in kissar ta inganta, malamai na kawo kissa a ƙarƙashin wannan aya. An ce akwai wani sahabi wanda yake ɗan ɗaya ya taɓa haihuwa. Bayan ya haihi ɗan ɗan, bai ƙara haihuwa ba. Yaron ya girma, sai aka sace yaron. Sai ya zo ce, ya Rasulallah, ɗan ɗana an sace, kuma ka san da ina da hali, yanzu ban da hali. To yanzu ya Rasulallah, maman yaron ga tana ta kuka, ta hana ni kwanciyar hankali, ya zan yi? In kissar ta inganta, an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce, to bari in ba ku magani. Ka je da kai da matar ku rinka cewa astaghfirullah wa atubu ilaihi. Idan kun gaji, ku rinka cewa la haula wala quwwata illa billah. Idan kun gaji, sai ku yi salatul ibrahimiyya, shine Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. An ce sahabin yana koma ya ce ma maman yaro, ki daina kuka, na samu magani. Ta ce duk wanda ya baka magani in dai ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne, aikin banza ne. Sai ya ce to Annabi ya ce mu rinka cewa astaghfirullah wa atubu ilaihi, idan mun gaji mu rinka cewa la haula wala quwwata illa billah, na uku din sai mu rinka yin salatul ibrahimiyya. An ce yau din ga suka kama yi, suna ta astaghfirullah wa atubu ilaihi. Rana na biyu suka kama la haula wala quwwata illa billah. Rana na uku suna salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin dare, cikin dare sosai. Ashe yaron nan da aka sace, wayanda suka sace shi wasu Larabawa ne, sun mamaye da shi yana musu kiwo. Da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam la yandiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Idan Annabi ya faɗi magana, ko kana so ko baka so, haka take, kuma ta riga ta tabbata ma tun kafin ma ya faɗe ta. Cikin dare suna salatul ibrahimiyya, sai yaron ya falka bacci. Da ya falka bacci, a kwakwalwar sai ya ji kaman zai iya gane hanya cikin dare, ba sati ɗaya ba an dai ya sace shi. Sai kawai sai ya kama hanya cikin dare. Duk masu dabbobin nan suna bacci. Wuce wanda ya cikin duhun dare, dabbobin gaba ɗaya suka biyo yaro, sun saba da shi. Abun mamaki, yaro yana tahiya bai san inda zai je ba, kawai sai ya gan shi ya kawo garin bakin garin Madina. Ya kama hanya ya je ƙofan gidansu, duka ga nan da raƙumma bayan shi. Yana zuwa ƙofan gida sai ya ƙwanƙwasa. Baban yana buɗewa sai ya ga yaro, ya ce, ina ka tafi? Ya ce masu wayannan dabbobin suka sace ni. To yanzu ga sun biyo ka, ina suke? Ya ce ni dai na kaman zan iya gane gida ne, ina tashi na fara tafiya cikin duhun dare, sai na ganda a bakin ƙofar garin Madina. To da yake sahabin ba ɗan Najeriya ba ne, da ɗan Najeriya ne zai iya cewa bari ya ware raƙumi 30 ko shanu 30 ya ɓoye kafin ya gaya ma Annabi. Amma da yake sahabbai suna aiki da Ƙur'ani, sai ce to ba za ka shiga gida ba, zauna nan da dabbobin su tsaya, sai an yi sallar asuba in gaya ma Annabi yau kwanan mu kuma na addu'a kuma Allah ya karɓi addu'an mu. An ce bayan an yi sallar asuba, sahabin ya hito, ana ta kallon ga shanu sun taru. Ya ce ya Rasulallah, addu'an da ka ba mu kace mu rinka cewa astaghfirullah wa atubu ilaihi, la haula wala quwwata illa billah, mu rinka salatul ibrahimiyya, yau Allah ya karɓi addu'an mu, ga yaron can yanzu ya riga ya dawo. Ya ce to sai dai ya Rasulullah, yaron nan ya dawo da raƙumma da shanu a bayan shi, yanzu ya za mu yi da su? An ce sai Annabi ya ce da shanun da raƙumman da yaron gaba ɗaya naka ne. Sai ce ya Rasulullah, ya kai suka zama nawa? Sai Allah ya ce, sai Annabi ya ce man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haisu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah, in dai ya shiga matsala ya ji tsoron Allah, Allah zai nuna mai mafita ko zai azurta shi ta hanyar da bai sani ba. To kaga wannan tsoron Allah yana taimaka maka. To amma ka diba Najeriya nan dan Allah, yanzu a duniya ana takama da mu a duniya, ana ganin ma yanzu a duniya Babu wanda suka kai mahaddata Ƙur'ani. In dai haddan Ƙur'ani ne a haddace, yanzu a duniya kusan mu ne kan gaba. A duk duniya yanzu an yi ittifaƙi masu bin Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da ƙafa babu inda ya kai Madina. Bayan garin Madina, a duk duniya mu ne na biyu arewacin Najeriya. An yabe mu da wannan bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma ka dibi abin da ke faruwa a yau. Wannan social media sai dai Allah ya shirya. Ka ga malami don yana son a san shi ya fito a social media, malamin can abin da ya faɗi fa gaskiya ne, ya karanta Ƙur'ani da hadisi ko ya karanta wani littafi, sai ga malami ya yi kace-kace da shi. Ai idan kana son gaskiya, idan malamin ya yi kuskure, ba duniya za ka fito ka nuna wa malam ya yi kuskure ba. Ka kira malamin da waya, idan ma kana da hali ka shiga mota ka same shi, ku je ku zauna. Haka magabata suke yi. Amma sai ga malami doctor fa, sai ka ce ai jahilin banza ne, babu abun da ya sani. To wallahi tallahi wayannan ƙungiyoyi ku ji tsoron Allah. Ƙungiyar ɗariƙa, ku ji tsoron Allah. Ƙungiyar Izala, ku ji tsoron Allah. Ƙadiriya, ku ji tsoron Allah. Tijjaniya, ku ji tsoron Allah. Ku ne shugabannin da ake takama da ku da arewacin Najeriya. Wallahi in ba mu haɗa kanmu ba, rashin haɗa kai shi ya ba Boko Haram sawa suka yi ƙarfi. Rashin haɗin kan da ba mu yi ba duk shi yasa ake kama mu ana kashe mu. Amma yadda ƙungiyar ɗariƙa suke da yawa, ƙungiyar Izala, ƙungiyar Ƙadiriya, Tijjaniya, inda za ku haɗa kanku, mu haɗa kai, a kowa a aƙidar shi ya tsaya, mu daina zagin juna, muna tsine ma juna albarka, muna faɗa da juna. Mu diba akwai Kiristan ai, kuma Allah ya tabbatar muna Kiristan da kake gani sun fi mu rashin haɗin kai, domin Allah ya ce tahasabuhum jami'a.
تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى.
Allah ya ce tahasabuhum jami'a, idan ka gansu kai ka rantse da Allah kansu haɗe yake. Amma Allah ya ce wa qulubuhum shatta, zukatansu daban-daban suke. Ina ga yayin lokacin da ake ta rikici tsakaninsu, amma idan za su yi wani abu ne sukan haɗa kai, amma rashin rabuwar kanu nasu ya fi namu. Amma sai ga tsakanin ɗariƙa da Izala ana faɗa, tsakanin Tijjaniya da Ƙadiriya ana faɗa. To wai me yasa idan kuka sauka garin Makka ba ku haɗa? Me yasa idan kuka je aikin haji ko umara kanku yake haɗe? To ya kamata ku ji tsoron Allah, ku ne shugabanninmu. Mu dai mun san ɗan ɗariƙa musulmi ne, ɗan Izala musulmi ne, ɗan Tijjaniya musulmi ne, ɗan Ƙadiriya musulmi ne, duk wayannan mun san musulmi ne. To kada saɓani ya sa mu rinƙa raba kawunanmu. Kai musulmi ne, ni musulmi ne, aƙida ta daban, aƙidan ka daban, duk dai kan me muke yi? Ƙur'anin guda ɗaya ne, watan Ramadana guda ɗaya ne. To idan matsala ta taso, don Allah mu tsaya mu zauna mu rinƙa walwalewa. Batun challenging da muke yi, batun kafirta juna da muke yi, wallahi ba shi ba ne. Mu zauna mu fahimci juna, ta haka ne addinin nan zai ci gaba. Idan ba mun fahimci juna ba, ana ta tafiya gaba ɗaya za mu kashe kanmu. Wannan shi yasa Allah ya ce wa tasimu bi hablillahi.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Allah ya ce wahtasimu bi hablillahi jami'a, ku yi riko da igiya Allah baki ɗaya, mana ya zama kanku haɗe. Yanzu idan muka diba akwai mashabobi, akwai Malikiya, akwai Shafi'iyya, ko akwai Hambaliya ko? To kaga su mashabobi da yawa, Malikiya, Shafi'iyya, Hanabila, duk suna nan, kowa mashabar su daban. To amma duk da haka ba a samu saɓani ba irin wanda muke samu. Wannan ya ce ma wannan kafiri, wannan ya ce wannan ɗan wuta ne, wannan ya ce ma wannan mushriki. A'a, suna da wannan bambancin ra'ayi, amma wallahi tallahi duk da haka kansu a ɗaya yake. To ya kamata mu ji tsoron Allah, mu haɗa kai, kuma mu kula abin da ke faruwa. Kaga dattijo tsoho da gemu ya kai shekara 70, ɗan ƙaramin yaro ya zo yana zagin shi. Ina amfanin iliminka? Dattijon da ya kai shekara 60 ko shekara 70, ka hau social media kana zagin shi, kana gaya mai maganan banza. Wallahi addinin Musulunci yana da tarbiyya, akwai tarbiyya cikin addini. Mu kalla, idan ka yi biyayya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda bai tausaya ma gemi tsoho ba, tsoho mai hurhura ba, tausaya mishi ba, ka karrama shi don hurhurar shi, to me za ka zama? To ya kamata mu zama masu tarbiyya.
Shi musulunci yana da tarbiyya, sannan sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da tarbiyya. Tunda Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allah.
يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya koyar suka yi imani da Allah, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, kada ku gabatar da wani abu gaban Allah da manzon Allah. To kaga akwai haraka ta da'a, ya kamata mutum ya zama mai da'a. Musulunci abu ne mai da'a, ana son ka girmama na gaba da kai. Idan ka girmama na gaba da kai, to kaga wannan zai baka ansa, kai ma za a girmama ka. Ai Annabi ya ce yusallimu sagir alal kabir wal mashi alal qa'id wal qalil alal kasir. Kaga ai tarbiyyan kenan. Yusallimu sagir alal kabir, Annabi ya ce ƙaramin yaro shi zai yi babbar sallama. Wal mashi alal qa'id, wanda ke tafiya sama abun hawa shi zai yi mana zaune sallama. Kaga wannan yana bada akwai tarbiyya. Ko shekara ɗaya ne mutum ya girme ka, ya girme ka, akwai abin da ya kamata ka girmama shi. Balle malami na addini, malamin ilimi, ka rinka yin kace-kace da shi, kana cin mutuncin shi, kila kai kana son ka ɗaukaka ne duniya ta san ka. Wallahi Allah shi yake ɗaukakawa. Ai Allah ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dhum.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض.
Ya isa. Allah ya ce tilkar rusulu, wayancan manzanni, Allah ya ce faddalna ba'dhum ala ba'd. Allah ya fifita sashen su, mun fifita sashen su akan sashe. To kaga ai Allah ya ce wala qad faddalna ba'dan nabiyina.
ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا.
Allah ya ce wala qad faddalna ba'dan nabiyyin. Allah ya ce hakika mun fifita wasu annabawa akan sashi, akan wasu. Idan ka dibi Annabi Musa, yana magana da Allah direct. Idan ka dibi Annabi Isa, idan kai makaho ne zai ma addu'a idon ka ya buɗe. Idan kana da ɗan uwan da ya mutu zai iya yin addu'a ya tashi. Kaga duka wannan fifiko ne. Daka idan ka fi wani, wani ya riga ya fi ka. Kamata ya mu rinka yin hankuri dan Allah, mu rinka girmama na gaban mu. Idan matsala ta zo na addini, mu rinka zuwa muna zaunawa. Watsa shi da muke a social media, wayanda ba mu ba suna ganin abin da ke faruwa, sai su ga ashe ma tsakaninmu suna ma bakan su wahala ne, mu ma tsakaninmu babu shiri. To idan aka dibi wannan aya da kyau, Allah ya ce sun makaffaina ala asarihim bi rusulina. Bayan sun wuce sai muka zo da wasu manzanninmu. Allah ya ce wa qaffaina bi Isa bin Maryam, sai muka zo da Annabi Isa dan Maryam bayan su. Wa atainahu al-injila, sai muka bashi injila. Wa ja'alna fi qulubil ladzina taba'uhu ra'afatan wa rahaba. Allah ya ce sai muka sanya cikin zukatan waɗanda suka bi Annabi Isa, suka yi imani da shi, a cikin zukatansu sai muka sanya jinƙai da tausayi. Wa rahbaniyatan nibtada'uha, da kuma ruhbaniyanci wanda yake suka kirkiro shi. Allah ya ce ma katabna alai, mu ba rubuta musu shi ba muka ce dole sai sun yi. Abinda muka rubuta musu illa ibtiga ridwanillah, mun dai rubuta musu ne neman yarda Allah. Allah ya ce fa ma ra'awa haqqa ri'ayatiha, ita ma ba su kiyaye ta matuƙar kiyayewa. Fa atainal ladzina amanu minhum ajrahum, sai muka ba wanda suka yi imani da Allah ladarsu. Wa kasirun minhum fasiqun, sai dai da yawa daga cikin su fasikai ne. To kaga Annabi Isa alaihi salam shi ma ya zo yana da sahabbai. Kaga al'amarin Annabi Isa akwai ban sha'awa, domin kaga shi an same shi ne babu mi, wallahi an same shi ne babu uba. Kaga yana da washe zace Isa bin Maryam, Isa bin Maryam, Isa bin Maryam. To wallahi annabawan nan kaf su gaba ɗaya suna da biyayya ga sauran na gaba da su. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da biyayya fiye da yadda baka tunani. Yanzu mu dibi Abu Huraira, sahabbai sun ittifaki babu wanda ya kai shi hadisi. Idan muka di fassaran Qur'ani, babu wanda ya kai Ibnu Abbas. Idan ana neman tantagare iya karatun Qur'ani yadda Allah ya saukar da shi ba rage ba ƙari, ba wanda ya kai Ibnu Ubayy. To amma idan ka zo ka tambayi Abu Huraira fassaran aya, sai ce wane ni, wuce wurin Ibnu Abbas. Idan ka tambayi Ibnu Abbas bayanin hadisi, sai ce ku wuce wurin Abu Huraira. Idan ka ce wani sahabi don Allah yana son karanta aya kaza ka, sai ce je wurin Ibnu Ubayy. To tsakanin su akwai karramawa Akwai jinƙan juna da sauransu. Daga abin da ya kamata mu yi kenan mu musulman Najeriya, mu yi ƙoƙari mu haɗa kai. Idan mun haɗa kai ma, zaɓen da aka yi 2020, wannan 2024 yana baka ansan musulmin Najeriya suna da yawa kuma muna da haɗin kai. Kuma wannan fitina da ake ta fama da ita ta tsadan abinci, ina tabbatar muku idan musulmin Najeriya suka so suka haɗa kai, Allah zai yi ƙasa da ita. Hatta da wannan mai ɗin da ake ta kuka a sauke, a sauke, aka ki saukewa, in mun samu haɗin kan musulmin Najeriya, ina tabbatar muku ana samun sauƙi. To amma me ya kamata mu yi? Malamai, mu rage kwaɗai. Ka tsaya inda Allah ya aje ka. Shi malami ba a son shi da kwaɗai. Ba dole ba ne sai ka yi kuɗi. Idan ma za ka yi kuɗi, an riga an gama. Ai Allah ya ce nahnu qasamna bainahum.
أهم يقسمون رحمة ربك؟
Na'am.
نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا.
Allah ya tambaya ce ahum yaqsimuna rahmatar rabbik, shin wai su ne ma suke raba arzikin ubangijinka? Su ne suke rabawa? Allah ya ce ba su ba ne. Ya ce nahnu qasamna bainahum fi nahnu qasamna bainahum, mu ne mun riga musu, mun riga nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum. Allah ya ce mun riga mun raba musu abin da za su rayu da shi. To kaga yana ba da ansa, idan za ka yi kuɗi za ka yi kuɗi, idan ba za ka yi kuɗi ba za ka yi kuɗi ba. Daka idan mutum ya dogara ga Allah sai ya huta. Wannan shi yasa Allah ya ce rabbul mashariqi wal magharibi.
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Allah ya ce rabbul mashariqi, Allah shine ubangijin gabas inda rana take fitowa, wal magharibi shine ubangijin yamma inda rana take faɗuwa. Sai ce to tunda shine ubangijin su, me yasa Allah ya ba da misali da wayannan abubuwa guda biyu? Idan ka diba gabashin duniya suna da arzikin man fetur, akwai zinare, akwai komai. Ka dibi misali ma ƙasar Qatar. To Allah ya ce tun da shi ya ba mutanen gabas wannan arziki, idan ka diba yammacin duniya akwai wayewa, ga kere-kere, ga ƙarfin tsiya, Allah ne ya ba su. To shi ubangijin da ya ba mutanen gabas dukiya a ƙarƙashin ƙasa, ya ba mutanen yamma ƙarfin tsiya da wayewa, to idan ka riƙe shi, shi ma zai iya baka. Daka taƙaice malamai, ku ƙara jin tsoron Allah. Allah ya karrama ku tun da annabi ya haɗa kan shi da ku. Malami ya tsare mutuncin shi, ya samu sana'a yi. Sannan bai kamata malami na zuwa maula ba. Kana zuwa gidan masu kuɗi kana kwankwasa mai gate, in ya buɗe ka ce ka zo gaida shi. Kai ne ya kamata shi alhaji ya je gaida kai, ba kai ka rinka bi gidan mutane ba ka cewa wai ka zo gaida su. Wallahi wannan kuskure ne. Wallahi ilimin Qur'ani ba wasa ba ne. Imamu Malik yana cewa duk wanda kaga Allah ya ba Qur'ani amma yana hangen wani mai kuɗi wai yana ganin ya fi shi, ya ce to idan kana neman matsiyaci, shine matsiyaci na farko. Allah ya baka Qur'ani kana ganin kai ba kowa ba ne, wallahi kai ne kowa, kai ne mai kai mai Qur'ani, kai ne kowa. Daka ya kamata mu yi ƙoƙari mu gyara. Allah kuma ya ba ku ikon gyarawa. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani da Allah, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa aminu bi rasuli, kuma ku yi imani da manzon Allah. Idan kuka yi wannan, yu'tikum kifilaini min rahmati, za a ba ku sakamako biyu daga rahama ta Allah. Allah ya ce wa yaj'al lakum nuran tamshuna biha, kuma Allah zai sanya muku hasken da za ku tsallake siradi da shi. Sai ce wa yaghfir lakum, a ƙarshe Allah zai gafarta muku, wallahu gafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin ƙai. Sai aya ta ƙarshe.
لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Allah ya ce li Allah ya alama ahlul kitabi, domin su ahlul kitabi, Yahuda ko sa su san su wa kansu, Allah ya kadiruna ala shay. Ina ganin lokaci yayi ne ya kamata mu tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.